Content monetization. So jama'a musulmai, mu yi hankali da wannan abin. Wallahi tallahi, musulmanmu da dama sun bar hanya, sun bar ainihin wato koyarwan addinin Musulunci saboda ainihin wato kwaɗayin content monetization da Facebook suke badawa. Abin da nake so ku sani shine, duk wani kuɗi da ka samu a content monetization na Facebook, idan ka yaɗa batsa ne aka baka wannan kuɗin, wannan kuɗin haramun ne, domin ka yi at-ta'awun alal ithmi wal udwan. Allah ya ce: "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan." Allah ya ce ku yi taimakekeniya akan biyayya da kuma ainihin wato tsoron Allah da shari'a, amma kada ku taɓa yin taimakekeniya akan saɓon Allah da kuma take iyakokin Allah. Kada ku yi ta'addanci wa Allah. Amma a yau in ka hau story, kana hawa Facebook, storyn mutane da zaka fara gani abubuwa ne na batsa ko kuma mai kama da batsa. Menene hadafinsu ko menene manufansu? Manufansu shine idan suka yaɗa batsa za a kalla, za su samu kuɗin shigowa da yawa ta ainihin wato content monetization. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Wallahi tallahi, abin da kuke yaɗawa zai yaɗu har ƙarshen rayuwanku, zai yaɗu. Kada ku manta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Yatba'ul mayyita thalatha, fayarji'u ithnani wa yabqa ma'ahu wahid, yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu, fayarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa ma'ahu amaluhu." Annabi ya ce idan mutum ya mutu, abubuwa guda uku za su raka shi kabarinsa. Daga cikin abin da za su raka shi kabarinsa akwai aikinsa, akwai kuma iyalansa, akwai kuma ainihin wato dukiyansa. Daga cikin wannan abubuwa guda uku, guda biyu za su dawo, guda ɗaya zai rage a tare da shi. Wanda za su dawo shine fayarji'u ahluhu wa maluhu, iyalansa za su dawo, dukiyansa za su dawo, wa yabqa ma'ahu amaluhu, abin da zai saura tare da kai a kabarinka kaɗai shine aikinka. Ina batsa da ka yaɗa a storyn ka na Facebook? Ina batsa da ka yaɗa a ainihin wato profile naka ko page naka domin ka yi making ɗin daloli a Facebook content monetization? Mu ji tsoron Allah. Neman kuɗi, Allah ya umarce mu da mu nemi kuɗi domin mu yi rayuwa kuma mu taimaki addini, amma babu albarka a neman kuɗin da za a neme shi ta hanyar haramun. Da wanda zai je ya yi zina, da wanda zai je ya yi caca, da wanda zai je ya sha giya, ko kuma ya je ya yi wani abu, ko ya sayar da giya, ko ya sayar da ainihin wato abin da ake faɗawa na halaka da saɓon Allah, da kai wanda kake zuwa kake ɗaura batsa kake yaɗawa, wallahi zunubinka ya fi na waɗancan, saboda kai ka yaɗa ne duniya ta kalla, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa umarni da haka ba, kuma ba zai taɓa alfahari da mutanen da suke yin haka ba. Wai da sunan content monetization, saboda ku samu kuɗi, kuke yaɗa batsa, kuke yaɗa ɓarna. Da wanda ya yi liking, da wanda kuma ya yi sharing, da kuma wanda ya tsaya ya kalla, duk wallahi la'anannu ne. Allah ya la'ance su in har ba su tuba ba. Saboda haka duk wanda kuka kalla a storynsa ko a page nasa ko a profile nasa ya saka abin batsa don kawai ya yi making huge money, ya samu daloli akan Facebook, to wajibinku ne ku yi blocking nashi, wajibinku ne ku yi unfriend nashi, wajibinku ne ku yi unfollow nashi, domin ku nuna kishin addininku. More especially, yawanci masu yin wannan banzan ɗabi'a musulmai ne. Zaka kalla account na mace, macen da ta kai mace, idan ba an ɗebe kunya a cikin al'umma ba, zaka ga tana yaɗa batsa saboda ta yi making ɗin daloli a Facebook. Za ga namiji, bi ma'anil kalma, namiji lafiyayye wanda ya kai namiji kuma wanda kake masa kyautata masa zato, sai ka kalle shi ya je ya saka batsa ko abu mai kama da batsa, domin wai me? Domin wai ya samu kuɗi a ainihin wato wannan Facebook. To ka sani, duk kuɗin da ka samu haramun ne, haramun ne, haramun ne, bai halatta ka yi amfana da shi ba. In kuma ka ci shi, ka ci wuta, ka ci haramun, kuma Allah zai tsaye da kai ya yi maka tambaya. Sannan kuma duk abin da ka yaɗa a cikin wannan Na iskanci ko kuma na batsa, ka sani cewa har bayan mutuwanka za a dinga tada kai a kabarinka ko a tada ki a kabarinki, ana nuna miki abin da kika yi kika bari a duniya har zuwa ranar tashin alkiyama da za a tsaya a gaban Allah kuma a muku hisabi. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Neman kuɗi ba hauka bane, content monetization ba hauka bane. Dan min kawai ka samu content monetization ko kuma dan ka samu kana so ka yi making profit, ka samu kuɗi mai yawa, sai ka je ka dinga yaɗa batsa. Wato ku ne kuna daga cikin waɗanda suke sayar da lahiransu a duniya. Za ku sayar da lahiranku, za ku sayar da aljannanku domin ku karɓa kuɗi a duniya, ku musanya duniyanku, ku musanya ainihin wato lahiranku da duniya. Wa iyazu billah. Nasiha na a gare ku da kirana na gaggawa a gare ku, ku tuba, ku daina wannan mummunan aiki, ku tuba, ku jefar da wannan mummunan aiki. Content monetization ba hauka bane. Ku yada abubuwa na addinin Musulunci, ku yada abubuwa da zai faɗakar ko kuma zai wayar da kan mutane, ku yada abubuwa na technology, ku yada abubuwa na ilmantarwa da wa'azantarwa da jan hankalin mutane zuwa ga ainihin wato abin da zai amfanar da su, ba wai ku ja hankalinku wajen yada batsa da barna da kuma ainihin wato ta'addanci wa Allah, ta'addanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma rashin biyayya wa Allah da manzansa. Saboda haka wani ma zaka gani bi ma'anil kalma malami ne, ya san komai, amma saboda ya samu content monetization yana amfani da wannan dama yana ɗaura abubuwan batsa ko mai kama da haka domin ya yi making huge money a cikin wannan content monetization na Facebook. Wannan shine saƙona a gare ku. Saboda haka duk wanda ya san yana wannan mummunan hali, mummunan ɗabi'a, ya ji tsoron Allah ya daina, ya ji tsoron Allah ya daina. Inna rabbaka labil mirsad. Wallahi Allah ubangijinka yana madakata. Baka san cewa lokacin da ka ɗaura zaka mutu yanzu, zaka mutu anjima, zaka mutu gobe, zaka mutu jibi. Wallahi tallahi ka yi wa kanka ko ki yi wa kanki karatun ta nutsu. Duniya ba matabbata ba ce. Ba mu zo don mu zauna ba, ba mu zo don mu tara abun duniya ba, mun zo ne mu bauta wa Allah kaɗai. Da mu da aljanu babu abin da ya kawo mu duniya. Sharaɗin zuwan mu duniya shine mu bauta wa Allah, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun." Allah ya ce ban halicci mutum da aljani ba face sai dan su bauta mini, kuma bana buƙatan arziki a wajensu, kuma bana buƙatan su ciyar da ni. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki shine ma fa huwa yut'imu wala yut'am. Allah shi yake ciyar da kai, ba kai kake ciyar da shi ba. Saboda haka ba lallai sai ka ɗaura content monetization na batsa dan a baka kuɗi, dan ka je ka yi rayuwa, ko ka saka suturu masu tsada, ko ka ci abu mai daɗi ko abu. Ba lallai sai ka saɓa wa Allah ba. Akwai hanyoyi da yawa na samun kuɗi wanda zaka samu kuɗi ta hanyar halal kuma ta content monetization ɗin. Saboda haka mu yi haƙuri, mu ji tsoron Allah, mu danne zuciyarmu, mu kai zuciyarmu nesa. Ina kira a gare ku ‘yan uwana musulmai, mu ji tsoron Allah, kada mu yi abin da zai janyo mana fushin Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Wattaqu fitnatun la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Ku ji tsoron wata fitina da za ta zo, idan ta zo ba za ta ainihin wato ware iya waɗanda suka yaɗa wannan abun ba, za ta ware ainihin wato iya waɗanda suka janyo wannan fitinan ba, za ta shafi kowa da kowa ne. Saboda haka wanda bai ji ba bai gani ba, shi ma idan fitina ta tashi saukowa saboda mummunan ɗabi'a da mummunan yaɗe-yaɗe da kuke yi a Facebook ko kuma kuke yi a cikin doron ƙasa na rayuwar duniya, wallahi Allah zai iya fushi da mu kuma ya kawo mana wani fitina wanda ba zai tsaya iya karan kanku ba, ba zai tsaya iya karan kanmu ba, zai shafi al'umma ne gaba ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullah.